Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin gaban shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shirin shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu, kuma kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allahu za mu dora daga inda karatun mu ya tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, a satin da ya gabata akar makalla kuna mana karatu a cikin hadisin na inna ma'ashar al'anbiya ma tarakna sadaka, wanda kuna mana karatu sai lokaci ya yi mana halin shi. Insha Allah za mu so a ɗora daga inda aka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun fara magana ne akan hadisin la nurath, hadisin da yake ishara da nuni da cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba a gadon annabawa. Saboda haka duk abin da annabawa suka bari, wannan zai zama sadaka ne. Za mu iya cewa ya zama wala Allah baitul malil muslimin ko abin da ya kama da wannan. Malam Mustapha, tunda muka fara wannan zama ɗin mun yi ishara da nuni miraran wata kararan, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, cewa wannan ɓangare ɗin na bahasin da muke yi yana daga cikin ɓangarorin tarihin musulunci waɗanda ba su da daɗi.
Na'am.
Wanda mun yi ishara da nuni da cewa yanayi ne ya tilasta muna yin wannan bahasi.
Na'am.
Musamman ma muka yi la'akari da cewa masu ƙoƙarin su tunzura mutane a kanmu da kuma su fitar da mu a addinin musulunci, daga cikin manya-manyan makaman da suka ɗauka a matsayin makamai na yaƙi da mu da faɗa da mu shine wannan bahasin da muke yi a yanzu.
Na'am. Na'am.
Iya wannan riƙa shi a matsayin makami na faɗa da mu, alhali cewa mu ne ma'abuta gaskiya, iya wannan yana ba mu dama a duniyar masu hankali da malamai cewa lalle wannan abin da ake zargin ku da shi, ake tunzura mutane a kai, tare da cewa ku ne abin da ilimi da dalili da hujja da karatu yake taimako, lalle hankali, ba wani mai hankali face zai ce lalle ku fito ku faɗi menene abin da ya faru, kuma a ina dalilan suke na masu taimakonku.
Na'am. Menene ya faru? Na'am. Na'am.
Ba na tsammanin akwai wani mai hankali, matuƙar yana girmama hankalin shi, yana rayuwa a doron ƙasa, a duniyar waƙi'u da reality da haƙiƙa da abin da yake aukuwa, wanda zai ce wai kana da gaskiya, sannan maras gaskiya ya zo ya yi ta tunzura mutane a kanka, ka kama baki ka yi shuru.
Na'am.
Ba na tsammanin akwai da gaske wannan abin da muke bahasi a kai Wani abu ne da ya auku, gaskiya ne, amma maras daɗi.
Na'am.
Wanda kaga da a ce Allah zai iyawa, waɗanda suka naɗa kansu wakilan Allah a bayan ƙasa, waɗanda za su gaya ma Allah wane ne mai musuluncin gaske, wane ne kafiri, wane ne ɗan aljanna, wane ne ɗan wuta, da ba su tada wannan bahasin ba.
Kenan. Wane ne ɗan huta, na'am.
Kaga ba muka zo muka fara wannan bahasin, sai a zo a tambaye mu da wani dalili.
Na'am.
Amma yan uwa masu kallon mu, shekaru aru aru har yanzu nan da nake magana, wannan ƙadiyya ɗin masu fama da jahilci da talauci na karatu ba su gushe ba, suna amfani da ita a gurin fitar da mu addinin musulunci da ƙoƙarin nisanta al'umma ya zuwa gare mu, alhali mu ne ma'abuta gaskiya.
Na'am.
Ba wani abu muke faɗi ba wanda malaman sunna da littattafan da malaman salafiya suka yi imani da su wai ba sa tabbatar da shi ba.
Na'am.
Ba mu muka zo da baƙon al'amari ba.
Na'am, wato abu ne wanda har malumman sunna.
Ko ba wani malami, kamar yadda na faɗi, mai ansa sunan malanta wanda zai yi inkari ko yake inkarin wannan abin da muka faɗi, babu shi, Malam Mustapha.
Na'am.
Kuma na faɗi a satin da ya gabata, kuma yanzu zan maimaita, ba mubalaga nake yi ba, ba ina zarɓaɓi ba ne ko wuce gona da iri, ba kuma mujamala nake yi ba, ba daɗin baki nake yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci malami ba, kuma nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halicci shi ba wanda zai zo ya tabbatar da duniyar karatu a bisa dalili da hujja cewa wai ba abin da ya auku tsakanin Ahlul Baiti alaihi salam da magabata.
Na'am. Na'am.
Al'amura sun tafi yadda ya kyautu da dacewa, ba wani saɓani da sunan karatu.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala bai mai halicci mai ilimin da zai tabbatar da wannan ba, kuma nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halicce shi ba.
Na'am.
Wannan kuma idan wani yana ganin mubalaga na yi ko mujamala ce, la mushkila, ya zo ya tabbatar.
Na'am.
Ya ce wannan abin da ka faɗi ba haka ba ne. Allah ba kawai ya halicci mutum ɗaya ba ne, ya halicci malamai ne masu yawa. Ɗaya daga ciki ni ba malami ba ne, wannan in yayi tawazu'u kenan.
Na'am.
Zan tabbatar ma da haka. In bai yi ba, la mushkila, ya bugi ƙirji ya ce shi malami ne, la mushkila. Abinda kawai muke so ya zo ya tabbatar. Akan wannan asasin, yan uwa masu kallon mu, akwai wani abu sunan shi waƙi'u, sunan shi hakika, sunan shi reality.
Na'am. Na'am.
Mutum ya karɓe shi ko kar ya karɓe shi, karɓar shi da rashin karɓar shi baya canza shi.
Na'am.
Lokacin da muka zo muka ce ɗaya a tara da ɗaya, wannan sunan shi biyu.
Na'am.
Sawa'un na yarda da cewa ɗaya in an tara da ɗaya sunanta biyu ko ban yarda ba, yarda ta da rashin yarda ta baya canzawa.
Baya canza wannan hakika. Na'am.
Wannan abin da nake faɗi ya auku tsakanin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da magabata, wani abu ne da yarda da rashin yarda baya canza shi.
Na'am.
Muna da wata hakika cewa a gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala abu na farko da zai yi ma ɗan adam hisabi shine aƙidar shi da abin da ya gina ayyukan shi da ra'ayoyin shi akan al'amura, kafin Allah ya zo ya mai hisabi akan sallah, azumi, hajji da sauran a'amal.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yasa malaman salafiyya wahabiyya sun cika duniya da ihu da kuwa kafin Allah ya yi ma mutum hisabi akan sallar shi da azumin shi, sai Allah ya fara yi mishi hisabi akan aƙida.
Na'am.
Me mahangarka akan al'amura? Wannan yasa na faɗi da babban murya cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamata a matsayinsu na waɗanda Allah ya halitta masu ‘yanci, ya ba su hankali, su fitar da kansu daga ƙangin bautar malaman da suke sakin zantuka a saman iska.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wallahi tallahi wannan waƙi'u ne, reality ne, haƙiƙa ce, gaskiya ce, ka yarda ko baka yarda ba, duk wani abu da kai imani da shi Ko ka ƙi imani da shi, a gobe kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye ka, me yasa ka yarda?
Na'am. Wa ta'ala. Na'am. Na'am. Ko kuma me yasa baka yarda ba?
Me yasa baka yarda ba?
Na'am.
Wannan yasa nake faɗi da babban murya, al'ummar manzan Allah, mu ba kanmu haƙuri, mu zuba mu zuciyarmu ruwan sanyi.
Na'am. Mhm.
Ko menene muka yarda da shi, mu yarda da shi akan asasin dalili.
Na'am.
In ba mu yarda da shi ba, mu yarda da shi, mu ƙi yarda da shi akan asasin dalili da hujja.
Dalili. Na'am.
Ba ruwanka da malam wane ya ce, malam wane ko ya ce, me dalilin shi?
Mhm. Na'am.
Wannan wani abu ne da za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana hisabi.
Mhm.
Kuma wannan bai buƙatar aya ko hadisi ko a rayuwa. Yanzu lokacin da na ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar ahlul baiti in karɓi addini na a gurinsu, wannan yana nuna cewa yanzu sallata, matuƙar wannan aƙidar da nake da ita dai na yarda da ita, dole ya zama sallata a gurin wazan karɓo?
Na'am. Sallallahu alaihi wa Na'am. Mhm. Mhm. A wajen su Ahlul Bait.
Ahlul bait. Azumi na, hajji, zakka, akhlaqu da komai nawa.
Na'am. Mhm.
Lokacin da wani ya ce la la la, manzon Allah bai bar ahlul baiti ba, ya bari kowane sahabi muka ga dama mu karɓa a gurin shi, a bisa ɗabi'a ina zai karɓi ibadun shi?
Na'am. Ko ina ya samu zai karɓa.
Ko ina ya samu.
Na'am.
Kafin Allah ya zo ya yi min hisabi akan sallata da na karɓa a gurin ahlul baiti da azumi, babu shakka babu kokonto, tambaya ta farko, waye ce ka karɓa a gurin ahlul baiti?
Nan ne matsalan ma za ta fara.
A nan sana a zo a fara bahasin, to yanzu da gaske din na ahlul baitin kake yi ko ba na ahlul baiti ba ne?
Na'am, ko ba nasu ba ne.
Lokacin da kace kowa da kowa, Allah zai fara tambaya ka waye ce ma haka.
Na'am.
Saboda haka yan uwa, wannan ba sunan shi tonan tarihi ba, komai da baya yan shi'a ba sa magana komai tarihi, kalla sun ma'alfi kalla.
Na'am.
Malaman ku da suka fitar da mu addinin musulunci suka kirkira muna wata ka'ida kafa amma shajara bainahum, wallahi da sun san wani bahasi ne na tarihi ya wuce, wallahi da ba su kirkiri wannan ka'idar ba.
Mhm. Na'am. Saboda sun san cewa tarihin yana nan aje.
Wani amma sun san cewa matuƙar aka buɗe aƙidar su za ta girgiza.
Mhm. Mhm.
Wannan yasa ba wai suna wa magabata faɗa ba ne, lalala, suna yi ma abin da suka yi imani faɗa ne.
Na'am.
Wa illa da sun san za a taɓa magabatan ba tare da an taɓa aƙidar su ba, da tuni sun bari.
Mhm. Aƙidansu ba, na'am. Mhm.
Wannan yasa kaffu ɗin ba wai a dukkan sahabai suke kaffu ba, akwai mutanen da ba sa so a yi maganar su.
Na'am. Sosai.
Shi yasa in ana wa'azi zaka ji an ce sahabi wane ya sha giya, manzon Allah ya mishi bulala 80.
Na'am.
Sahabi wane ya yi zina, manzon Allah ya mishi kaza. Sahabi wane, me yasa? Saboda sun san su faɗi wannan baya taɓa aƙidar su. A ina kafu ɗin su wacce ma anzalallahu biha min sultan suke ɗabbaka ta a gurin da suka san yanzu ya shafi aƙidar su.
Na'am. Min sultani, na'am. Sosan gaske.
Saboda haka wannan abin da suke ruɗar al'umma da shi, wai wani tarihi ne ya wuce, ba tarihi ba ne.
Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, mun faɗi.
Akramakallah.
Ni ban ce kada wani yanzu ya kira ni a nan ya ce min kaffu amma shajara ba, ko ya zo la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ma cikin wannan.
Mhm.
Ko ya zo ya ce subhanallah, ko ya zo ya ce ka ji tsoron Allah, ni duk ban ce kar ya yi ba, ya yi wannan ya gama.
Na'am. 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 Mhm.
Amma in ya gama, akwai abu ɗaya da sunan shi waƙi'u da reality, shine hatu in kuntum sadiqin.
Mhm. Burhanakum. Mhm.
Ka yi wa'azinka, ka je a ce a ji tsoron Allah, duk abin da za ka faɗi ka faɗi, in ma zagi za ka yi, ya kira ya zage ni, amma in ya gama ya ce wannan abin da ka faɗi dalili kaza da kaza yana tabbatar ba daidai ba ne.
Na'am. Ya tabbatar da dalili. Mhm. Na'am.
Amma ya kira kawai ya yi inna lillahi, a ji tsoron Allah, kafu ya ƙare ba tare da ya yi aiki da alƙur'ani ba mai cewa hatu burhanakum a wannan bagiran, a wannan shirin, duka waɗannan zantukan ba su warware matsala.
Na'am. Mhm. Mhm.
Saboda haka da tun farko in yana da dalilin shi ya hutar da rayuwar shi, kar ya tsaya yi mana komai.
Na'am.
Wannan abin da ka faɗi ba wani dalili a duniyar karatu da yake taimakon ka.
Na'am. Tunda irin wannan maganan, afuwan malam, irin a kira a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaman Ka ji tsoron Allah maganganu ne da ake wasa da hankalin al'umma.
Hata da hankalin al'ummar Manzan Allah ne ba mutum ya kai gurin da baya da wani dalili, sannan shi bai shirya yana so ya bar duniyar mafarki ya dawo duniyar Allah da annabi ta waƙi'u da reality ya rayu ba, sai ya ƙirƙira wasu abubuwa da zai gamsar da kanshi ko zai ruɗe al'ummar manzan Allah.
Na'am. Sai shi amfani da waɗannan kalmomin. Na'am.
Ni ban ce kar ya gamsar da kanshi ba, ni na faɗi kabarin shi daban, nawa daban.
Sosai. Na'am.
Kawai in zai yi mudakala, bakar ya zage, ya yi kira, ya yi zage, duk abin da ya ga dama ya faɗi, amma bayan ya gama abin da zai yi, hatu kuntum sadiqin.
Burhanakum.
Zan faɗi in maimaita, babu mubalaga, ba mujamala. Allah bai halicci malamin da zai iya tabbatar da cewa ba abin da ya auku tsakanin Ahlul Baiti alaihi salam da magabata ba.
Na'am.
Kuma nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halicce shi ba.
Na'am.
Wannan ba mubalaga nake yi ba. In kuma wani yana ganin mubalaga nake, la aƙalla wannan jahilcin nawa da nake mubalaga da shi da mujamala, ya kamata wani ya zo da sunan ilimi ya taka mishi birki mana.
Na'am.
Kuma Allah ya sani ina son haka, Malam Mustapha. A samu wani da sunan karatu da malanta ya zo ya tabbatar muna ba abin da ya auku.
Na'am.
Idan ya auku, dan Allah dan annabi, me laifin mu?
Mhm.
Me yasa ake zagin mu? Me yasa ake fitar da mu addinin musulunci alhalin mu ba mu muka ce ya auku ba?
Na'am. Na'am.
Abin nan ba mu muka rubuta shi ba.
Na'am.
Me laifin mu?
Kawai kun nakalto abin da yake.
Idan ma mun yi laifi ne, asasi waɗanda suka fara rubutawa su ya kamata hukunta.
Na'am. Su ne masu sosan gaske.
Amma a zo a ce Muslimu Allah ya gafarta mishi, Bukhari daga Alkur'ani ba wani abin da ya kai Buhari. Malaman nan da a zo a ce musu radiyallahu anhu, wai sai mu da muka nakalto abin da suka rubuta suka yarda da shi, wai sannan a zo a fitar da mu addinin musulunci. Mu yi magana a ce mun tada zaune tsaye. Dan Allah dan annabi, akwai wani abu sunan shi zaune?
Na'am.
Dama mu tsaye muke da ita.
Na'am.
Wallahi tsaye ake da ita, Malam Mustapha, ba wani abu sunan shi zaune.
Kawai kirkiro labarin zaunen ne dai.
Mutane ne masu rayuwa a duniyan mafarki suka ɗauka akwai wani abu sunan shi zaune, kai kuma yanzu ka zo kana so ka tada shi. La malam, ba wani zaune, dama tsaye muke da ita malam.
Na'am. Dama tsaye ne dai. Na'am. Mhm.
Kawai ku ne ba idanun ku ba sa ganin tsaye, suke ganin zaune.
Na'am. Mhm.
Saboda haka yan uwa masu kallon mu, wala Allah a ji zantuka na sun yi zai a yi hankuri. Mutum ya zuba ma zuciyar shi ruwan sanyi, ya je ya yi bincike.
Mhm.
Duk abin da binciken shi ya kai shi gare shi ko menene, ko da ko binciken shi zai kai shi da cewa Judi kafiri ne, abin da ya faɗi ba dalili, wallahi la mushkila. Har gaban Allah, matuƙar bincike da dalili, wallahi yana da uzuri.
Na'am.
Ni ba ina cewa wai mutum ya zo ya karɓi abin da na yi imani da shi ba, la la la.
Mhm.
Ni ban yi imani da wannan aƙidar ba cewa wai fahimta ta sai kowa ya yi lala.
Dole sai kowa ya bi ta.
Ni abin da nake cewa, ga abin da na fahimta, ga dalili na. Kana so in tashi akai, warware dalili na. Ka yarda ko baka yarda, babu abin da ya dame ni.
Na'am. Mhm.
Ba kai Allah zai tambaya ba lahira, ni zai tambaya.
Na'am.
Saboda haka waɗannan mugalaɗoɗin, wane ya fi ka, ya fi babanka, wane ɗan aljanna ne, wallahi duk ku aje su, lahira ba sa tsiratar da mutum. Ba ruwan Allah da wannan.
Sosai. Na'am.
Me yasa ka yi imani da wannan?
Na'am. Me dalilinka?
Sai ka ce mai wane ya fi wane.
Mhm.
Ba ba shi ba fifiko ba ne, ba shiga aljanna ba ne. Aljanna nan ba tawa ba ce, ba taka ba ce. Allah baya buƙatar shawararka, baya buƙatar tawa.
Sosai.
Me yasa zaka ɗauki aikin Allah?
Tabbas.
Je kai naka wanda Allah ya ɗora ma. Ni Allah ya ɗora ma, kar ka yi komai sai da dalili.
Sosai. Mhm.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Burhana. Na'am.
Ina ruwanka da dan aljanna da dan wuta da dan fifiko? Wallahi shi yasa Malam Mustafa ni ina faɗi. A ana ba hasiwa a cewa na ba dan Allah yake ba, dan Allah yake. Ina ruwana ni da wannan?
Mhm.
Ni nake ce, ni nace ayi ikhlasi, Malam Mustafa. Allah ya ce ayi.
Allah ya ce ai.
Wannan yana yi ko ba dan Allah yake ba, ni ba abin da ya dame ni. Can gobe kiyama Allah ya san yana yi dan shi ko ba ya yi dan shi. Can gobe kiyama Allah ya mishi hisabi. Ni ina ruwana a ciki?
Tabbas haka ne.
Me ina ruwan mutum a ciki? Wani lokaci mukan shiga aikin Allah. Ban ce wai kar ka kalli zahiri ba, za ka iya kallon zahiri.
Mhm.
Ka ce wane ni ban yarda dan Allah yake yi ba. Wannan kaga kana faɗin menene ra'ayinka.
Na'am. Na'am.
Zai iya yiwa hakikatan ba dan Allah yake ba, zai iya yiwa menene dan Allah yake, yana yi dan Allah ko bai yi, ni ba abin da ya dame ni da wannan.
Zai iya yiwuwa kuma ka fahimta da kuskure ne. Mhm.
Kawai me yake faɗi, me dalilin shi, me yake aikatawa, me dalilin shi.
Na'am.
Wannan takalifin kuma da wannan ne za mu tsira daga wannan hargido, daga wannan rudanin da malamai wani lokaci za su ƙirƙira abu ma anzalallahu bihi min sultanin, su zo su ɗaura al'umma a kai, kuma al'ummar su haɗu da mai daidai su tarar da suna faɗa da shi.
Mhm. Min sultan. Mhm.
Allah ya ji kan wani malamin mu ya ce daga shekara da ka yi karatu gurin wanda bai sani ba, wanda baya akan daidai, Na awa 1 gara ka shekara 6 kana neman wanda ya san daidai.
Mhm. Na'am.
Saboda za ka yi fada da daidai akan kana ganin cewa menene daidai kake yi, saboda wanda ba daidai ba ya dora ka akan ba daidai ba. Wannan a duniyance, kafin mu je lahira mutum ya karɓi hisabin shi. Yan uwa masu kallon mu, mu zuba ma zuciyar mu ruwan sanyi. Wallahi tallahi kowa shi zai tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye shi, me yasa ka yarda, me yasa baka yarda ba? Dan Allah dan Annabi, wannan ana caca? Wannan yana da buƙatar a ce a wuce an tada zaune tsaye. Malam Mustapha, muna magana akan abin da ya shafi hadisin ma taraknahu sadaka.
Sadaka, na'am.
Malaman sunna ɗin nan da muka zo muka kalle su, suka yi dama suka yi hagu a ƙoƙarin menene?
Na'am.
Warware matsala.
Matsalan kuma har yanzu bata warware.
Maimakon su yi la'akari da abin da Bukhari da Muslimu suka ruwaita, su kalli abin da malamai suka rubuta na waƙi'u da reality, da cewa wannan fa ya auku, in ma ba ma so ba haka muke so ya auku ba, amma ya auku, san mu da rashin san mu baya canza shi. Su karɓi waƙi'u da reality lokacin da gaugau da allazina la hazza lahum min al-ilmi wal ma'arifa, talakawa a duniyar karatu, suka zo suna ihu yan Shi'a sun ce kaza, su ce a'a, kar ku dora ma yan Shi'a, in dai karatu za ku yi, abin da suka faɗi daidai ne. Mu ba ma so a gaya ma al'umma saboda dalili kaza da kaza.
Shikenan.
Da al'umman manzon Allah sun tsira.
Su san gaske.
Wanda ya karɓi ra'ayinsu, nuran ala nur. Wanda ya ce sai ya faɗi, sun sauke takalifinsu. Sai ya zama bahasi shine ba ya auku ba da bai auku ba, shine ba ma so a faɗi, wane yana so a faɗi, ga dalilanmu nan, ba ma so a faɗi. Kana ganin a faɗi, kawo dalilanka. Za ka faɗi, je ka faɗi, mu dai ba za mu faɗi ba. Da kadiya ta warware. Amma sai ya zama yanzu bahasi shine tsakanin menene? Mai da gaskiya ba gaskiya ba, da ta da mutane a rayuwa akan waƙe da reality, a mai da su zuwa rayuwa a duniyar mafarki. Malam Fakhrur Razi da ya zo a nan da sunan 'yan Shi'a, Walala masu kallon mu suna cewa ina cewa da sunan 'yan Shi'a, da gaske ya kamata a bincika da gaske waɗannan abubuwan guda uku da ya kawo 'yan Shi'a suna faɗin su, ko kuma la ra'ayin Malam Fakhrur Razi ne kawai ya ce 'yan Shi'a.
Na'am. Shi'a
Saboda daga baya ya ce na farko muka kalli hadisin la Nura su ma taraknahu sadaka, iskalin farko da ya ce 'yan Shi'a sun yi shine wannan ya ci karo da Alkur'ani. Na biyu, cewa a irin wannan hadisin mai mahimmanci mai taka rawa, ya kamata a ji shi a gurin mutanen da su suka fi dacewa da a ji shi a gurinsu, ko kuma mu ce al'amarin su ya shafa, ba wanda nesa ko a kusa bai da wani alaka da shi ba.
Sosai.
Na uku, cewa ma'anar da aka bashi larabcin hadisin zai iya ɗaukar wata ma'ana da ba wannan
wadda ba ita ba. Na'am.
Malam Fakhrur Razi ya fahimci karatun cewa matuƙar zan zo in ɗora waɗannan mizanin a bahasi na ilimi da karatu, ba zan iya warwarewa ba. Amma hanya ɗaya ce da zan iya warwarewa, shine in je in kwana a duniyar mafarki, kada in tashi in kalli me yake aukuwa.
Kawai ya runtse idanun shi.
Eh, ban san akwai a birnin Shehu da garuruwan da suke kusa, akwai abin da ake ce ma, akwai wani fim da Golobo yayi wanda ake ce ma fim Golobo yayi kuɗi, malam. Ashe yana bacci akan menene? Karan gado, malam. So gashi a mai kuɗi, a ƙarshe ya tashi ya kalli menene?
Ya gan shi a karan gado, Sosai.
Ya gan shi akan karan gado. To Malam Fakhrur Razi ya san matuƙar za mu tashi daga bacci, zai zama cewa za mu tarar da kanmu wallahi ba mu da wani dalili. Amma bari in ci gaba da mafarkin Golobo in sama maka yana ne mafita. Kuma ya san cewa duk wani dalili da zai kawo, matuƙar a cikin shi babu 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, in zai kawo alfu dalilin da alfu hujja, ya san kadiya ba za ta warware Imam Ali ya yarda, Imam Ali ya san an ruwaice hadisin wa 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 ila akiril qa'ima, matuƙar aka wayi gari yar Annabi ta zo ta ce bata sani ba, kadiya bata warware ba.
ba ta warwarewa. Sosai.
Wanda ya sa Malam Fakhrur Razi ya ce bari mu yi kwancin mu a duniyar mafarki.
Bawan Allah ya koma shi.
Ya je kawai wallahi ta yarda.
koma
Me dalilin Malam Fakhrur Razi? Allahu alam. Shi yasa a ƙarshe ya ce ma wallahu a'lam.
Wallahu alam, ya hutar da kai ne.
Ya huce. Wannan yana nuna ma shi kanshi yana da shakka menene akan amsar da ya bai. Wannan yasa wasu malamai suka ce lala, Malam Fakhrul Razi waɗannan abubuwan ukun da ya jingina mu 'yan Shi'a shine ra'ayin shi.
Sosan gaske. Shi
Illa ya san yanzu ma allazi iyawa waɗanda suke la hazza lahum min al-ilmi wal ma'rifa za su hau kan shi.
In yayi
Jahilai talakawa a duniyar karatu za su hau kan shi.
Wallahi za su kore shi ma.
Sai ya gabari ya ba su wata amsa da ta dace da su, ya bar su su yi ta ɗirkaniya ɗinsu, su yi tabbaci mai walwala alwala kada su tashi. Ya ce musu ai ta yarda, ya wuce. Malam, wasu malaman da suka zo ƙadiyar sai suka ƙara maɗinu billah.
Tofa.
Maimakon su warware ƙadiyar, sai suka ce wannan hadisin fa, ku sani, ba fa sananne ne a duniyar sahabbai ba.
To.
Ko a sahabbai 'yan ɗaiɗaikun mutane ne suka zo suka faɗi wannan hadisin. Malam Mustapha, in ya zama irin wannan matsala ɗin mai muhimmanci, wanda tun lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya har yau ɗin mu a duniyar karatu ana tattauna ta.
Wadda take da gayan muhimmanci sosai, Alaihi wa alihi
Wani abu ne da ya kamata a ce malamai sahabbai da yawa sun ji wannan maganar daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sosai. Saboda tausaya ma al'umma sanda ake tattauna Mas'alan.
Saboda tausaya ma al'umma. Kuma la aƙalla kada Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ya bar baya da kura.
Sosan gaske.
Waɗannan malaman suka ce eh, wallahi duk wannan mun san da shi, amma matuƙar za mu girmama ilimi, mu girmama karatu, mu tsaya akan dalili da hujja, wannan hadisin na la nuratu za mu ce mutum ɗaya biyu suka ruwace shi. Wani abu ne da baya haifar da yaƙini. Labarin mutum ɗaya ne, mutum biyu. Ku haska muna ibara. Daga cikin malaman da suka faɗi akwai mai wannan ibara ɗin, shi Malam Fakhrul Razi, a haska muna, ya ce wa amma jumhurul ashabi faqalu ajma'at as-sahaba ala takhsis umum al-Qur'an bi khabar al-wahid wa bayyanuhu bi khamsi suwar.
Suwar.
إحداها أنهم خصصوا قوله تعالى يوصيكم الله في أولادكم بما رواه الصديق أنه عليه الصلاة والسلام قال نحن معاشر الأنبياء لا نورث. Yace ra'ayin jamhurin malamai, mafi yawan malaman sunna sun yi ijima'i akan cewa matuƙar aka samu labarin adili ɗaya, Alƙur'ani ya zo da umumi, ya zo da saƙo na game gari, labarin adili ɗaya ya zo ya iyakance wannan saƙon na game gari, to a nan za mu iyakance saƙon Alƙur'ani na game gari da wannan labarin
Wannan labarin da aka samu na sika, na'am.
Ya ce sun bayyana shi ta hanyar surori, fuskoki guda biyar. Fuska ta farko, ya ce shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa mutum ya yi wasiya, ko kuma a dunkule mu ce ɗa zai iya gadon mahaifan shi. A nan gurin suka ce wannan saƙon yana nuna, wannan ayar tana nuna manzan Allah da wanda ba manzan Allah ba ba bambanci. Kowa zai iya gadar ma da ɗan shi abin da ya bari.
Gadon
Ya ce amma a nan sai suka iyakance wannan ayar bima rawahu Siddiqu, da abin da Khalifa Abubakar ya ruwaita cewa manzon Allah ya ce annabawa ba a gadonsu. Wannan yana so ya nuna ma a mahangar Malam Fakhrul Razi da malaman da suke a wannan mahangar cewa ku sani wannan hadisin ba fa a bakin sahabbai masu yawa aka ji shi ba. La la la, Khalifa Abubakar ne ya zo ya ce ya ji Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. Daga nan wannan iskalin da Malam Fakhrul Razi ya faɗi a baya zai dawo, cewa ya aka yi manzon Allah ya ba Khalifa Abubakar labari alhali baya gadon shi, amma masu gadon shi as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da Abbas a mahangarsu ba su san da wannan hadisin ba.
Bai faɗi ma. Lallai tambaya ce mai zaman kanta.
Wannan tambaya ce ma'akuliya wannan.
Sosai.
Duk yadda za ka yi inkarin ɗaya a tara da biyu, wallahi bai hana mutum ya ce menene, me ya aka yi ɗaya a tara da biyu ba ta zama uku ba.
Bai canza mishi sunan shi,
Duk yadda za ka yi wannan ka ce kar a tada zaune tsaye, dole ya tambaya me yasa ga masu gadon nan manzon Allah zai zo bai gaya musu ba, ya gaya ma wanda bai gado, kuma masu gadon nan su zo su tada mutane rigima.
Bai faɗi musu ba, ya faɗa
Wallahi
Kuma matsala ne da take da alaƙa da addini.
Dole mu wai wannan tambaya din.
To malam, da yake suna ce mana lokaci.
To malam, bayan dawa daga hutun zuwa lokaci.
yayi wasu. To insha Allah.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allahu za mu je hutu, wanda in muka dawo sai mu dora daga inda muka. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kun karanta mana wannan ruwaya, kafin ku nuna mana ina aka samar kuka ɗauko wannan ruwayan, sai kuma muka je hutu. Bismillah ku.
To, Malam Mustapha, ibarar da muka nakalto, ka saba da faɗin ruwaya.
Na'am. Na'am.
Ibarar da muka nakalto ta Malam Fakhrul Razi a cikin Al-Mahsul fi Ilmi al-Usul, marubucin littafin Muhammad Ibn Umar ibn Yusuf Ar-Razi, bugun Jami'atul Imam Muhammad ibn Sa'ud ne al-Islamiyya Riyadh, bugu na farko shekara ta 1400, ta hakikin Taha Jabir ne. Littafin yana da juzu'i 6, juzu'i na uku, shafi na 133. Kaga wannan ibara ɗin muka yi la'akari da ita, za mu ga cewa har yanzu dai matsala ba ta warware ba.
Na'am.
La aƙalla akwai tambaya da cewa me yasa Alkhatam a matsayin shi na wanda yake hakimin ne, balma a itikadin mu ya fi kowa hikima, me yasa zai zo ya ba wanda baya da buƙata da hukunci labari, amma masu buƙata da asalin hukunci bai gaya musu ba?
Wadda tana nan. Na'am. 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 Ba su san da labarin ba.
Wala Allah wani ya ce ai wannan shine zai zama shugaba, la mushkila. Zaman shi shugaba baya wajabta a bashi labari, saboda da ya ba su a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da ba su zo ma gurin shugaban har su tada ma shugaba jijiyoyin wuya in sa hatta abir ba, har su kawo abin da zai kawo bacin rayuka ba.
Da ba su ma zo neman shi ba. Na'am. Na'am.
Me yasa zai zo ya bashi labari yake ba su labari?
Sosan gaske.
Malam Mustapha, wannan ba wai wani abu ne da malami ɗaya yake da wannan ra'ayin ba. Akwai malamai da suke da wannan ra'ayi ɗin. Daga ciki akwai wannan malami ɗin, ko haska muna ibarar shiga shi nan da bulan rubutu. Ya ce wal mukhtaru anna khabaral adal aula. Ya ci gaba da cewa wa kalamu man yunkiru khabaral wahid wala yaj'aluhu hujjatan fi ghayati da'fi.
Na'am.
ولذلك ترك توريث فاطمة بقول أبي بكر نحن معاشر الأنبياء لا نورث. Yace ra'ayin shi shine khabarul adil, labarin adili shine aula. Yace mutumin da yake inkarin labarin mutum ɗaya kuma bai ɗauke shi hujja ba, ya ce yana da rauni.
Na'am.
Me ku dalilinka? Akwai wata aya Alkur'ani ce ko wani hadisi daga manzon Allah?
Na'am.
La la la. Dalilin shi kawai Khalifa Abubakar bai ba a Siddiqatul Kubra gado ba.
Na'am, saboda labarin da ya ji shi kaɗai.
Dan Allah dan Annabi, a duniya istidlali in aka ce me aka yi, kana fara magana yanzu za a ce maka kawo muna aya Alkur'ani da hadisi.
Na'am.
Wannan malamin da ya tashi kafa hujja ya ce Allah ya faɗi?
Bai faɗi ba.
Ya ce manzon Allah ya faɗi?
Duka ba wanda ya yi.
Ya ce sahabi ya faɗi? La la la, sahabbai ga aikin da suka yi.
Na'am.
Kuma in ka zo ka yi bahasi akan aikin sahabban nan, sai a ce ka tada menene? Zaune tsaye.
Tunda lalle aikinsu har ya kai matuƙar ya zamanto hujja.
Masdari ne, maɓuɓɓuga ne na fitar da hukuncin addinin musulunci ba.
Ya zamanto ya kamata to a bincike.
Ba fa wani abu ne sunan shi tarihi ya wuce ba fa.
Na'am.
Masdari ne, yadda kamar yadda zaka kalli Alkur'ani ka fito da hukunci, haka zaka kalli menene ayyukan magabata ka fitar da hukunci.
Aikinsa.
Wai kuma a ce kai magana a kansu, aikinsu daidai ne ko ba daidai ne ba, wai a ce ka tada zaune tsaye. Malakun kai fata hukumuna.
Na'am.
In ana so a yi istinbadi a nuna ma mutane aikin su fa hujja ne a shari'a. Yan Shi'a suka fara magana aikin su a ce za su tada zaune tsaye. Wallahi yanzu me yasa bahasi akan Alkur'ani ba a cewa an tada zaune tsaye?
Na'am, sai a ɗauko Ƙur'ani a yi bahasi a kan shi.
Wallahi.
A ɗauko hadisan manzon Allah a yi bahasi.
Suna yi, Malam Mustapha.
A ce wannan mai rauni ne, wannan kaza ne.
Suna yi, Malam Mustapha, suna yi, Malam Mustapha. Amma in ka zo a magan masdari na uku, shine aikin da sahabbai suka yi wanda suke fitar da hukunce-hukuncen Allah a ciki, su kai dan aljanna aljanna tunda ta iyayensu ce, su kai dan wuta dan wuta, sai a ce kar kai magana. Wallahi masu kallon mu sai haƙuri. Da wani lokaci da suka zantuka na sun yi zafi, amma waƙi'u ne, hakika ce, ku yi haƙuri, mu zuba mu zuciyar mu ruwan sanyi. Da shi yasa nake ta faɗi, wannan ba sunan shi tonan tarihi ba fa.
Na'am.
Da waɗannan ayyukan ake kai mutane aljanna, da su ake kai mutane wuta, da su ake fitar da hukuncin shari'a, malam.
Na'am.
Ya kamata ko a binciki ayyuka a gaya da suke.
Ya kamata a bincika, tunda da mu da ku kowa yadda ba masumai ba ne.
Na'am. Na'am.
Suna da daidai, suna da kuskure. Me yasa kawai za mu zo a ce da daidan su da ba daidan su ba, mu rufe ido kawai mu dabbaka mishi hukuncin shari'a?
Na'am.
Kuma kai magana wai a ce ka kawo rudani, me rudu a ciki dan Allah? Da in mun kawo rudani, masu hankali na tsatsun su zo su kwance mu na rudanin nan. Ku zo ku kawo dalilai mana masu warware wannan, ku kawo dalilai.
Sosai.
Amma kai baka kawo dalili ba, da inna lillahi ka da astaghfirullah ɗinka da subhanallahi ka, wallahi ba sa warware matsala.
Mhm.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Burhanakum.
Wannan malamin a ina ya faɗi? Ko haska mana sunan littafin shi, Al-Mustasfa fi Ilm al-Usul, marubucin littafin Muhammad Al-Ghazali Abu Hamid. Wannan kaga Imam Al-Ghazali malamai sun san shi. Darul Kutub Al-Ilmiya, Beirut, bugu na farko shekara ta 1413, da hakikin Muhammad Abdulsalam ne Abdushafi, shafi na 249. Malam Mustapha, a nan ne Salafawa allazi iyawa suka zo suka ce duk abin da wannan malaman suka faɗi ba fa daidai ba ne ba.
Na'am. Mhm. To fa.
Waye ce wannan hadisin ba mutawatiri ba ne?
Sun ba shi tawaturi.
Wannan wani abu ne da menene ba sahabi ɗaya ruwaice shi ba.
To fa.
Saboda haka wani abu ne sananne a cikin sahabbai.
Mhm.
Kafin kawo dalilin su, Malam Mustapha, in muka ce hadisi mutawatiri, me muke nufi?
Na'am.
Wannan yasa malaman sun fahimci cewa tawatiri da ma'anar shi a duniyar karatu,
Mhm.
in aka yarda da shi, su samu wani hadisi mutawatiri fa zai ba su wahala.
To fa.
Wannan yasa aka zo aka fara rigima shi kan shi me ma'anar hadisi mutawatiri, me hadisin da sahabbai da yawa sun ruwaita.
Na'am, aka komo shi istilahin ma aka komo aka yi niƙashi ne.
Amma a bisa gaskiya da hakika, lokacin da na zo na ce misali zan bayar cewa bari buga misali da Sheikh Ibrahim Zakzaki, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mishi lafiya.
Mhm. Hafizahullah wa ra'a.
Lokacin da muka zo muka ce an zalunci Sheikh Ibrahim Zakzaki, kaga yanzu muna ba da labarin wani abu da ya faru.
Na'am. Ya faru ne.
Akwai buƙatar mutanen da suka ga zaluncin nan, la aƙalla ya zama mutane ne masu yawa, yawan da bayan da za a yi a ce waɗannan mutanen sun taru suna ruwaitar ba haka ba.
Labarin da ba haka ba yake. Na'am.
Kila mu ce mutum 100, misali nake bayarwa, sai suka zo suka ce an zalunci Sheikh Ibrahim Zakzaki.
Mhm.
Kaga yanzu ni idan ni na ji wannan labarin, zai zama yanzu labari na ji shi ne ga mutanen da ba zai yiwu a ce ga baki ɗaya sun taru sun ruwaici karya ba.
Gaba ɗayansu gaba ɗaya. Na'am. Mhm.
Mu kaddara bayan shekara 100, kaga waɗanda za su zo lokacin da za a ce yanzu wannan labarin mutawatiri ne.
Mhm. Mhm.
Yanzu ni idan aka kaddara na shekara 100 masu zuwa, sai mutane suka zo waɗanda ba su san me ya auku ba, sai na ce musu mutum 100 sun bani labari an zalunci Sheikh Ibrahim Zakzaki.
Mhm. Na'am.
Yanzu su a gurin waɗanda nake ba labari, labarin da nake nakaltuwa mutawatiri ne ko ba mutawatiri ba ne?
Mutawatiri ne.
Lala, ba mutawatiri ba ne, Malam Mustapha.
Na'am, eh, da yake su kai kaɗai ka ba da labari.
Saboda ni mutum 100 suka ba labari, amma su yanzu wa yake ba su labari?
Na'am, afwan, na fahimta.
Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya yake ba su da.
Har yanzu sunan labarin a guri na ni mutawatiri ne, amma a gurin su menene?
Na'am, shi da ya sau gare su, na'am.
Khabarul wahid ne, mutum ɗaya yake ba su labari. Da za mu kaddara bayan shekara 100 a samu wasu 100 su ma su ba su labari, sai su ce mu ma mutawatiri ne a gurin mu.
Na'am. Mhm. To fa.
Su ma bayan shekara 100 a samu wasu 100 su ba wasu 100, sai a ce mutawatiri ne.
Mhm.
Yan uwa masu kallon, mutawatiri wannan yake nufi ba wai mutum ɗaya ba ya zo ya ce muna sahabbai 100 sun ce wannan hadisin ya auku ba.
Ya kamata a samar da wasu 100 ne su tabbatar.
La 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 la, in ma akwai tawatiri ya gare shi yake tawatiri, amma mu waye ba mu labari? Mutum ɗaya, Malam Mustapha.
Mutum ɗaya. Na'am.
Wannan yana cikin matsalar da Salafiya Wahabiyya suka kasa ganewa. Suka zo suka yi wannan hadisin mutawatiri ne, la mushkila.
Mhm.
Kun ce sahabbai da yawa sun faɗe shi, mutum nawa suka nakalto sahabban sun faɗi? In ka lissafa sai ka ga mutum huɗu ne, dukka ba su kai hannun yatsa ba, Malam Mustapha. Duk wani iya bincike na kafin in zo wannan zaman, ba wani littafin sunna a iya gurin da hannuna zai kai wanda yake muhimmi wanda ya kawo hadisin la nurasu, sai da na bishe, Malam Mustapha.
Mhm.
Kakkaf hadisan ka tattara su, wallahi Malam Mustapha, da da'ifansu da sai hansu, mutum huɗu ne aka ce sun ba da labarin la nurasu ɗin nan.
Hanya huɗu ne kawai gare shi kenan. Na'am.
Mafi yawa za ka tarar da menene shine wannan mutumin da nan gaba za mu yi magana a kan shi.
Mhm.
Urwa ya zo ya ce Aisha ta ba da labari.
Mutane ne kakaf in ka tattara su ba su wuce hannun yatsa ba. Su kuma in ka bi hanyar su zaka tarar ko da mutum biyu ne suke nakalta labarin ko mutum uku. In ka biyo malam, ina magana tawatiri? Mu muna a wannan zamanin shekara 1000, malam, wai ku ce muna wai hadisi mutawatiri ne, ta wace hanya ya zama mutawatiri?
Ya kamata ya zama yana da hanyoyi da yawa wanda
Ta ya kasa ya zama mutawatiri? Ai ya zo a cikin sahihu, wane ya ba da shaida, sahabbai sun ce ba sahabbai sun faɗi su 100, amma shi yanzu mai ba mu labarin mutum nawa ne?
Na'am, mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne. Mutum ɗaya ne. Wala Allah ne ya ce juriya hauka yake ba la mushkila. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Zaka tabbatar da cewa mutawatiri ne. Zaka tabbatar ka ce sahabi gashi a lokacin manzon Allah, mu ala akalla ba ban baka da yawa ba, sahabi 10. Ba kar ka je 100 malam, 10. Kawo mana sahabi 10 da suka faɗi. Tabi'ai 10 suka ruwaita daga gare su. Tabi'u tabi'ina 10 Suka ruwaita gare su, haka kawo zuwa ga Bukhari.
kuma su ma 10.
Wallahi in kai haka iya nan mun yarda. Wannan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci malamin da zai yi haka ba, kuma nan gaba ba zai halicce shi ba. Ba ku iya tabbatar da shi ba. Da sunan hadisi ingantacce ba za ku iya ba. Kuma in za a iya, la mushkila, a tabbatar, a tabbatar. Malam Mustapha, mafi yawa a iya bincike na na bibiye hadisan Malam Mustapha, hadisi da ya fi musu sauƙi su kafa hujja da shi gurin cewa sahabbai da yawa suka ruwaici wannan hadisin shine hadisin da ya zo cikin Muslimu, wanda la akalla za mu ce ya tattara mutane da yawa. Amma bahasi shi waye ruwaice shi daga sahabban masu yawa ne ko mutum ɗaya, biyu, uku ne? Ko haska muna wannan hadisi din. Ya ce hallaka ya amiral mu'minina fi Uthmana wa Abdurrahman ibn Auf wa Zubair wa Sa'ad? فقال عمر نعم، فأذن لكم فدخلوا. ثم جاء فقال هل لك من عباس وعلي؟ قال نعم، فأذن لهما. فقال عباس يا أمير المؤمنين اقض بيني وبين هذا الكاذب الآثم الغادر الخائن. فقال القوم أجل يا أمير المؤمنين، فاقض بينكم وأرحهم. فقال مالك بن أوس يخيل إلي أنهم قد كانوا قدموهم لذلك. فقال عمر اتئدا أنشدكم بالله الذي بإذنه تقوم السماء والأرض. أتعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة؟ قالوا نعم. ثم أقبل على العباس وعلي فقال أنشدكما بالله الذي بإذنه تقوم السماء والأرض أتعلمان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة؟ قال نعم. Wannan mai ruwaya din wanda kaga yanzu wa yake ba mu labari? Malik ibn Aus. Yake ba mu labarin cewa ga adadin sahabbai sun ce manzon Allah ya faɗi la nurasu. Mu yanzu wannan hadisin a gurin mu mutawatiri ne?
Ba mutawatir ba.
Saboda mutum ɗaya ne ya ba mu labari ya ce sahabbai masu yawa sun ce akwai. Yake cewa an zo gurin Khalifa Umar, aka ce ya kai shugaban muminai, akwai buƙatar Usman da Abdurrahman ibn Aufin da Zubairu da Sa'adin su shigo. Kaga la akalla za mu ce muna da sahabi huɗu a nan. Sai yake cewa ba matsala, su shigo. Sai suka shigo. Sai aka zo aka ce mai Abbasu da Ali yana nan, aka ce su shigo. Bayan an zo sai Abbas yake cewa ya kai sarkin muminai, ka yi min hukunci tsakanina da wannan kazibu din, wannan makaryaci. Kaga idan wannan sahabi ne, sahabi yana sifanta sahabi da Makaryaci.
maƙaryaci.
Athim, mai saban Allah. Gadir, mai yaudara. Kha'in, macuci. Faqala alqawm, sai mutane suna gurin suka ce eh wallahi ya amirul mu'minina, lalle ai musu hukunci, muna so mu ji wannan qadiya din. Faqala Malik ibn Uwais, sai Maliku yake cewa ni dama abinda yake nake sawwarawa a kwakwalwata, ina ganin dama saboda wannan aka so. Faqala Umar, sai Khalifa Umar yake cewa ina haɗa ku da Allah. Wannan kaga yana fuskantar da magana shi a nan masu istidlali allazi iyawa za su ce a nan akwai sahabbai, la aƙalla mu ce iya waɗannan da aka faɗi, balantana faɗa ce, wannan yana nuna akwai sahabbai masu yawa. Sai yake cewa ina haɗa ku da Allah, Wanda da izinin shi sama da ƙasa suka tsaya. Ashe ba ku ji manzon Allah ya ce ba a gadon mu ba, abin da muka bari sadaka ne? Duka mutanen da suke gurin suka ce menene? Na'am, mun ji. Kaga wannan yana nuna ba hadisan mutum ɗaya ba ne.
Na'am.
Bayan ya gama sai ya juyo ya ce ma Ali da Abbas, ina haɗa ku da Allah, ba ku ji manzon Allah ya ce ba a gado na ba, abin da na bari ya zama sadaka? Su ma suka ce wallahi mun ji ya sarkin mu'mini.
To fa.
Wannan a irin wannan sai a ce to ka gani, yan Shi'a ba sa, subhanallah, yan Shi'a da ya zama cewa ba sa tsoron Allah, Ali ma shi ma ya ce manzon Allah ya faɗi.
Shi da kanshi ya tabbatar.
Maulana, wa ya ce Ali ya faɗi?
Na'am.
Malik ibn wane ne?
Na'am.
Ausin. Waye mutum nawa yake ba mu labari yanzu Ali ya faɗi? Mutum ɗaya malam.
Malik bin Aus shi kaɗai ne yake cewa.
Mutum ɗaya. Mutum ɗaya. Wannan ya kamata in ba ku sanya ake kafa hujja ba a duniyar karatu, ba wai da rigima ba, za ka iya a zo a jayayya. Lala, wani ba lokaci akwai bahasi sunan shi jayayya, ina so in ƙurawa ne.
Na'am.
Wani lokaci kuma akwai bahasi ni ina so in nema ma kaina mafita a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosan gaske.
Yanzu mutum nawa ya ba da labari waɗannan sahabban sun ba da shaida? Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
Da kai kai tsaye kana fadar akai sai ka ce mutawatiri ne, amma har yanzu mutum ɗaya yake baka labari malam. Har yanzu mutum ɗaya ne.
Na'am.
Mutum ɗaya ne.
Na'am.
In kana so ka samu tawatiri akwai buƙatar ka samu wasu mutum 10 da sun ba da labari duk waɗannan sun faɗi haka.
Wanda ba Malik ba, a samu waɗansu mutane su ma su ba da labari da kuma irin wannan labarin da ya ba da.
Ba Malik ba, wasu 10 tabi'u tabi'ina a samu 10. Allah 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 Allah. Malam Mustapha, shi kan shi wannan hadisi ɗin ba wani malamin sunna mai girmama hankalin shi da zai karɓe shi.
Na'am.
Wallahi babu. Amma ku haska muna ci gaban hadisin. Ka san an yi magana sun fi kowa. 'Yan Shi'a sai su ɗauko wani ɓangaren hadisi, sun zo sun kafa hujja da Musulmu, Musulmu ya wannan hadisin ne a ciki, me yasa kuke zaɓi sonka? Allah gafarta malam, mu ba zaɓi sonka muke yi ba. Mu muna kafa hujja da menene abin da kun ruwaita, mun ruwaita.
Na'am. Na'am.
Idan akwai wani abu a Musulun da mun ruwaita kun ruwaita ba mu faɗi ba, sai ka zo ka kafa muna hujja da shi.
Da
Amma abin da ku kaɗai kuka ruwaita, wannan hujja ne akan ku, ba mu ce kar ku kafa hujja da shi ba, amma akan ku bai shafe mu ba.
Sosai.
Abin da mu kaɗai muka ruwaita hujja ne akan mu, bai shafe ku ba.
Sosan gaske.
Bahasin mu shine mu ruwaito abin da kun ruwaita, mun ruwaita.
Mun ruwaita, na'am.
Kun yarda da shi, mun yarda da shi. Malaman ku sun tabbatar, namu sun tabbatar. Wanda namu kawai suka tabbatar ba hujja ba ne akan ku, wanda naku kawai suka tabbatar ba hujja ba ne akan mu. Wannan shine insafi da adalci.
Na'am.
So bari ka ji cikon ruwaya malam.
Na'am.
Ku yi haƙuri masu kallon mu, na san cikon ta bayi da daɗi, amma Muslimu ya faɗi, in kafin ne ku ɗaura ma Imamu Muslim. Ƙala gashi nan da bula rubutu, ya ce falamma tuwfiya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala Abu Bakrin ana waliyyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faji'tuma tatlubu mirathaka min ibni akhika ويطلب هذا ميراث امرأته من أبيها.
To fa.
فقال أبو بكر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نورث ما تركناه صدقة فرأيتما كاذبا آثما قادرا خائنا والله يعلم إنه لصادق بر راشد تابع للحق.
Na'am. Lil haq.
ثم توفي أبو بكر وأنا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم وولي أبي بكر فرأيتماني كاذبا آثما قادرا خائنا والله يعلم إني لصادق بر راشد تابع للحق. A cikin hadisin
Na'am.
Khalifa Umar, yanda Muslimu ya ce, sai yake ce ma Ali da Abbas bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yanzu kaga Khalifa Umar daidai da wannan hadisin yana kafa ma Abbas hujja da Ali, cewa yanzu gashi kun zo a nan kuna cewa da gaske kun ji manzon Allah yana cewa la Nura su mata rakna ku sadaka, ba a gadon mu abin da muka bari sadaka ne. Me yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rasu, kai Abbasu ka zo kana neman gadon Dan dan uwanka.
Alaihi wa alihi wasallam.
Kai Ali ka zo kana neman gadon Fatima. Lokacin da Khalifa Abubakar ya ce muku ma nurasu ma taraknahu sadaka, kuka ce kadhib. In ji wane ne? Muslimu.
Na'am, in ji Muslim.
Kuka ce ba gaskiya ya faɗi ba. Wannan ne na yi fassara mai sauƙi.
Na'am.
Asimu kuka ce ya saba ma Allah, bai aiki da ayoyin Alkur'ani ba.
Na'am.
Gadiran kha'inan.
Tofa.
Wannan ba zan fassara ba, masu jin larabci sun sani. Yanzu Umar, kai me ra'ayinka? Ya ce wallahi na rantsi da Allah na san cewa Abubakar mai gaskiya ne, barrun mai nagarta ne, yana biyar gaskiya ne. Ya ce sun matawafiya Abubakar. Batsala ba ta tsaya a nan ba, tare da kun san manzon Allah ya faɗi, wai ke gaya ma Ali da Abbasu?
Tofa.
Tare da kun san manzon Allah ya faɗi, bayan Abubakar ya wuce shikenan kun haƙura. Ya ce ni na zama waliyan manzon Allah, waliyan Khalifa Abubakar.
Waliyin manzo Allah.
Ni ma a gurin ku na zama menene? Kazib. Abinda na faɗi ba daidai ba ne. Asiman, gadiran, kha'inan, Allah ya sani ni da kaina mai gaskiya ne, barran ne, rashidin mai biyan gaskiya.
Tofa.
Mai matsala yanzu ɗayan biyu. Idan wannan hadisin ya inganta, Ali da Abbas me sunansu? Sun san manzan Allah ya faɗi, suka bi san ransu, suka take maganar manzan Allah.
Kuma suka zo suka Tabbas. In dai har ya tabbata manzo Allah ya faɗi, suka zo suka matsa ma Abubakar kuma suka matsa ma Umar.
Manzan Allah ya faɗi kuma sun sani. Dan Allah dan Annabi, akwai wani ɗan sunnan da zai faɗi haka? In ko aka samu mai faɗin haka, daga yau ku cire ma 'yan shi'a kafin da shi nan, saboda sahabban nan za su iya sanin manzan Allah ya faɗi su taka su wuce.
Na'am.
Basalafi zai iya zuwa ya ce la mushkila, na yarda da wannan. Mu ce wala ka shirya makaratu.
Su san gaske saboda matsalan ba ta ƙarewa.
Ba ta karewa wallahi. Abin gane da suke cewa ka jawo menene?
Na'am.
Wai wato mai abin nan, mai gidan mai gidan kwalba yana cewa ai wasan menene?
Mai gidan kwalba, wasan jifa.
Wallahi malam. Sannan dan Allah dan Annabi, idan ya zama Ali alaihi salam a ra'ayin shi Khalifa Umar ba mai gaskiya ba ne, Khalifa Abubakar ba mai gaskiya ba ne, suna saɓan Allah, mayaudara ne.
Na'am.
Wa yake faɗi? Musulmi fa, ni ina fassarawa ne.
Muslim ya faɗi, na'am.
Dan Allah dan Annabi, ina magana cewa ba wani saɓani da ya auku?
Bai taso ba.
Ya aka yi Ali alaihi salam, ba na tsammanin shi kanshi mai maganar mai cewa Ali alaihi salam ya ba Khalifa Umar auren ɗiyar shi, ba na tsammanin ya zama akwai wani mutumi da yake ganin shi maƙaryaci, mai saɓan Allah, mayaudari, matuci, kuma ya ɗauki ɗiya ya bashi.
Kuma ya ɗauki ɗaya shi ya bashi.
Wallahi shi yasa shi wannan Ibn Khirash malamin sunnan da ya ce wannan hadisin ku tattara shi ku yi kurgi da shi ƙarya ne, wallahi ya huta Malam Mustafa. Su Zahabi suka zo suka ce mai mu'anidun maƙaryaci, wa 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 wa.
Eh, shi ai ya warware matsalan ne.
Shi ya fahimci wallahi in muka yi bahasin karatu abin da zai biyo baya wallahi bayi da kyau fa.
Zai bar baya da ƙura.
Zai bar baya da kura. Mun zo mun ce sahabban nan duk a gurin mu iri ɗaya ne.
Na'am.
Yan shi'an nan sun yi magana mun fitar da su addinin musulunci. Mu kuma mun zo muna inganta abin da yana menene sauke karama da daraja Ali. Alhali abin da manzon Allah ya faɗi kan Ali alaihi salam, Ali ma alhaqqi wal haqqu ma Ali, Ali ma alquran wal qur'an ma Ali, bai faɗe su akan Khalifa Abubakar da Umar da Usman ba.
Wal Qur'anin ma Ali.
Ba mu da wani dalili na cewa duk abin da suka yi daidai ne, amma Ali muna da shi. Muka zo muka dora ma Ali ba daidai ba, saboda muna so mu ce menene ma taraknahu sadaka ya inganta.
Sabuwar rigima.
Sai mu girmama hankalinmu.
Sosan gaske shehi.
Mu kaɗai ne Allah ya ba lasisi mu ce Ali ya taka maganar manzon Allah. Yan shi'a su ba su da wannan lasisin, su yan wuta ne, amma mu muka faɗi ba laifi ba ne. Wannan wani irin hukunci ne muke yi? Me yasa baɗin mu take wasali ƙasa, baɗin su ba ta yi? Idan sahabban nan daga baki ɗaya bayan Allah ne, wassalamu alaikum, bayan Allah ne.
Sai a rufe bahasin.
Wannan yasa shi yanda suka ce Ibn Khirash ya ce wallahi Khalifa Abubakar, yanda suka ce ya ce fa ni akwai a buƙata a bincika tunda littattafan ba su zo hannunmu ba. Su Zahabi sun ce wa ya rubuta littafi mujalladi 2 masu ɗauke da matsaloli, sun ce ya zage Khalifa Abubakar da Umar, iya zagi yake ciki.
Na'am. Na'am.
Allah karim. Wannan cikon hadisi mu ba mu da wani ta'aliki. Wallahi na nakalto abin da Muslimu ya ruwaita ne, ni ba ina cewa wai wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba, lala.
Na'am.
Ni abin da nake cewa wanda ya inganta shi ya kafa shi a matsayin hujja yana da matsala guda biyu. Matsalan na farko cewa wannan labarin ba na mutum ɗaya ba ne, bai warware ba, saboda suwa suka nakalto mana har yanzu mutum ɗaya yake ba mu labari, mutane ne da ba su wuce hannun yatsa ba.
Na'am.
Na biyu, a zo a warware matsalar da take cikin matani.
Ɗayan biyu, ko dai ya zama Ali alaihi salam da Abbasu sun taka shari'ar manzon Allah da gangan saboda son rai, ko kuma a ce ra'ayinsu da gaske akan Khalifa Abubakar da Umar shine waɗannan sifofin guda huɗu.
Shine gaskiya.
Ba na tsammanin akwai wani mai da'awar sunna da zai yarda da wannan.
Kuma lalle ya kamata a samu warware mashkilan nan.
Ko haska muna wannan a ila littafin ya so masu kallon mu, wallahi ba ni na faɗi ba. Aljami'u as-sahihu, Sahihu Muslim ne, marubucin littafi Abul Husaini Muslim na Hajjaji Al-Qushairi An-Nishaburi, bugun Darul Jil Beirut ne da bugun Darul Afaqil Jadida Beirut. Littafin yana da juz'i 8 a cikin mujalladi 4. Babu hukumil fai'i, juz'i na 5, shafi na 150 da
Na'am.
Masu kallon mu, a dunkule, wannan ra'ayi na uku na cewa hadisi ba labarin mutum ɗaya ba ne, ya warware matsala ko ya ƙara ma matsala matsala?
Ya kwaɓe komi da komai.
Malan, a nan Ibn Khirash ya zo ya ce duka tattara waɗannan abubuwan kwaci.
Na'am.
Khalifa Abubakar bai kafa hujja da wani hadisin la su ba, a sasan wannan hadisin bai da samuwa. Sayyida ta zo ta nema, Khalifa Abubakar bai bata ba. Assalamu alaikum.
Wassalam.
Me yasa?
Ya bar yana da dalilin shi dai aji maka. Na'am.
Ya ce amma wannan hadisin, ya ce ni ban yarda da wannan hadisin ya gangaro ba, kuma rawi ɗin shi ni ba ina cewa wai Khalifa Abubakar, ka san wani lokaci sukan yi wannan mugaladar.
Suna mugalada.
In ka ce abu bai a gace, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan nufin ya ce khalifa, la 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 la, ya ce mai ruwaituwar wannan Maliku ɗin.
Wannan Malikun da ya ba da labari ya ce Abubakar.
Ya ce shi ne ban yarda da abin da ya faɗi ba.
Na'am.
Ƙarya yake yi shi abin da yake faɗi. Saboda haka ku haska muna me Zahabi yake faɗi, ku haska muna. Ya ce Ibn Khirash, ku haska muna, ya ce Ibn Khirash alhafizu albari'u annaqidu Abu Muhammad Abdurrahman ibn Yusuf ibn Sa'id ibn Khirash almarwazi thumma al-Baghdadi.
Na'am.
Wannan mutumin da nake so in yi muku magana akwai menene? Ya ce hafizu gangarau ne a duniyar hadisi, bari'un ƙwararre ne, naƙidin ya iya naƙadi. Wannan duka sifofin shi ne.
Wannan sifofin da ya bashi kenan.
Me wannan mutumin yake faɗi? Ibn Khirash, ko haska muna ibara shiga shi nan da jarubuci. Yace wa qala Abu Zur'a Muhammad ibn Yusuf kharaja Ibn Khirash mathalib ash-shaykhaini wa kana rafidiyan. Wa qala Ibn Adi sami'tu Abdan yaqulu qultu li Ibn Khirash hadith ma taraknahu sadaqa qala batilun attahimu Malik ibn Aus bil kadhibi.
Na'am.
Alhafiz Az-Zahabi yake cewa, Abu Zur'a yake cewa Ibn Khirash wanda yake gangaren ne, bari'un ne, naƙadin ne, ya rubuta, ya zo ya yi bahasi akan kuma mu ce ya zage Khalifa Abubakar da Umar a istilahinsu, masalib aibobinsu.
Na'am, wanda ya ba waɗancan sifofi. Na'am. Na'am.
Ya ce wa kana rafidiyan, ya ce kar ku yi wani shakka, wannan ba rafidi ne. Wala malam, haka suke yi.
Na'am. Tunda dai har ya taɓa.
Saboda haka, Ya abin su ya tahammuli su zo su warware bi ya faɗi wannan abin da ka faɗi ba gaskiya ba ne, ba wani dalili da hujja a duniyar karatu da yake tabbatar da shi. Sai ya zama da ya zama addinin Musulunci da sunnanci, Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah ya ba su gado, sai suka kore shi, suka ce rafidiyan ne, sun kore shi malam.
Na'am.
Wa qala Ibn Adi, Ibn Adi yake cewa na ji Abdan yana cewa muna magana da Ibn Khirash, wannan wanda yake gangaren ne, yana da ƙwarewa a ilimin hadisi, ya yi naƙadi. Nake ce mai hadisin ma taraknahu sadaka, me zaka ce? Yace batilin.
To fa.
Ba ta ce ne ba wani hadisi ma taraknahu sadaka. Yace attahimu Malik ibn Uwais bil kadhib. Wannan Malikun da ya ba mu labari an taru fadar Khalifa Umar har wannan abin ya auku, ya ce ban yarda ba.
Na'am.
Ihtimali mai ƙarfi ina tuhumar cewa shi ya ƙirƙiri wannan labarin, saboda yana ganin da ƙirƙiran wannan labarin zai warware matsalar da ta auku tsakanin As-Siddiqatul Kubra salamu alaiha da Khalifa Abubakar.
Na'am.
Wannan kaga a ka'ida ta karatu me ya kamata Zahabi ya yi? Ya zo ya warware wannan matsalar, ya yi mishi raddi na ilimi. Ku bari ku ji.
To gashi ana ce mana lokaci yayi.
To a bari in karanta wannan ibara in ba laifi.
To shikenan.
Yace qultu jahalatu rafida lam yadru al hadith wala sira wala kaifa thumma fa amma anta ayyuha al hafiz al bari alladhi sharabta bawlaka fama udhraka inda Allah ma'a khibratika bil umur fa anta zindiqun Mu'anidun lil haqqi fala radiyallahu anka mata Ibn Khirash ila ghairi rahmatillahi sana 83 wa 200.
Na'am. To fa.
Ya zo ce jahilai 'yan Shi'a da ba su san hadisi ba, ba su san tarihi ba, in suka faɗi wannan maganar dama ba abin ban mamaki ba ne, talakawa ne, miskinai ne a duniyar karatu. Amma kai ya kai hafizu ƙwararre wanda ya shanya menene fitsarin shi, me uzurinka a gaban Allah tare da cewa kana da masaniya a duniyar hadisi? Kai zindiki ne, kai mai ƙiyya da gaskiya ne, kada Allah yarda da kai.
Na'am.
Ya ce ya mutu ba zuwa ga rahamar Allah ba, zuwa wutar jahannama. A shekara ta nawa? Ta shekara 230 ta 80 da gaske Ibn Khirash dan Shi'a ne.
Sannan kuma wannan da ya faɗi a kan shi ba raddi ya yi mishi ba, bai warware matsalan ba na shi abin da Ibn Khirashi yake a kai.
Wannan sati mai zuwa za mu tabbatar Ibn Khirash ba dan Shi'a ba ne. Malaman sunna akwai gurare da yawa in za su inganta hadisi da maganar shi suke dogaro.
To insha Allah malam, masu kallon mu sun bi mu cikon bahasi insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda dai aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa, sai a ci gaba da kasancewa da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne da za mu karanta saƙonni kuma mu karɓi kiran ku domin mu ji naku ra'ayoyi. To akar makala, kaman hanyar sadarwar mu ta saƙonni kusan bata warware ba, saƙonni ba su shigo ba. To, ban san ba ko akwai abin da za ku ƙara kafin mu samu saƙonni.
To Malam Mustapha, wannan abin da na faɗi, masu kallon mu su yi haƙuri, su zuba mu zuciyarsu ruwan sanyi.
Na'am, akar makala. Mhm.
Allah ya sani ni ba ina cewa wai su karɓa ko kar su karɓa ba, la la la, su je da kansu su bincika su tabbatar.
Mhm.
Idan ya tabbata akwai nurun ala nur, bai tabbata ba su yi wurgi da shi, kuma su taimaka su kira su ce wannan abin da ka faɗi bai tabbata ba.
Mhm. Na'am. Na'am.
La aƙalla a ƙaddara wani ya ce ni ba zan shirya ba, la mushkila, akwai masu kallon mu masu yawa da wani ya zo ya tabbatar da abin da na faɗi ba daidai ba ne, za su shirya.
Mhm. Na'am, waɗanda mhm.
La aƙalla ko saboda su.
Sosai.
Sannan ni ma Allah ya sani bai ni wa bain Allah, ni ba wai naƙadi nake yi a nan ba, la la la, ni ina faɗin abin da na yi imani da shi ne, karatu ya kai ni ya zuwa gare shi.
Na'am. Afwan, ana ce
To malam, insha Allah.
na'am, ana ce muna tare da Alhaji Nura bisa layi.
To malam, bismillah.
Assalamu alaikum Alhaji Nura, barka da warhaka.
Amma alaikum salam. Malam, sannun ku da ƙoƙari.
Sannu fa, ya ƙoƙari, ya ibadodi.
Kokari na gare ku malam. Sai dai mu ce muku Allah ya saka muku da gidan aljanna.
To Allah ya kar Ilahi bi jahi Zahra salamullahi alaiha.
Malam Judi, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Malam Judi, Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Na godiya ƙwarai Alhaji, Allah saka da
Ilahi.
Wannan isar da sako, wannan isar da sako, wannan haƙƙi da ake saukewa, Allah ya saka muku da alkhairi.
alkhairi.
Ilahi amin.
Allahumma
Allah kuma ya saka muku da gidan aljanna.
Ilahi bi jahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana Zakzaky.
Hafizahullah.
Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai yawancin kwana.
To Allahumma amin.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya gaggauta kwato mana shi daga hannun wagga azzalumar gwamnati. Allah gaggauta kwato mana shi.
Ilahi bi jahi Zahra.
Allahumma amin.
To
Malam Judi, wannan shiri dan an ce male aleka a gani ne, amma da sai in ce an kashe maciji.
na'am.
Eh to insha Allah, Allah ta a tashi lafiya.
Ilahi muna godiya
To malam, muna godiya
Insha Allah, insha
sosai Alhaji
malam, Allah
Allah, yawa
Nura, Allah ya
saka da alkhairi.
sannan ku malam, sannan ku malam, sannan ku
saka da alkhairi.
Muna godiya malam, muna godiya.
malam, insha Allah yawa.
Insha Allah. To bismillah kuma malam.
Yawa, saboda haka yan uwa masu kallon mu, kafin mutum ya karɓa ko ya ajiye, la aƙalla ya taimaka ya je ya bincika.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan sai ya zama ala basira, kuma zai zama addinin shi ya gina shi akan asasi na gaske wanda ba wani wanda ya isa ya ture shi.
Mhm. Na'am. Mhm.
Kuma wallahi babu alfahari. Shi yasa muke cewa hatu a kawo dalili, kar a karɓa sai an kawo hujja.
Burhana.
Saboda mu ba gidan kwalba muke da shi ba, gini muke da shi na Allah da Annabi, ba wai jifa ba.
Na'am. Sosan gaske. Mhm.
Ba wani makami da zai iya ruguje mana gida.
Na'am. Mhm.
So al'umman manzan Allah su gina gidajensu, sawa'un ya dace da ra'ayinmu ko bai dace ba, kowane ra'ayi kake da shi, mu ba ruwanmu, ka gina shi akan dalili, kai Allah zai tambaya, kai za ka kare ka.
Na'am. To afwan, ana ce muna tare da Malam Imran bisa layi.
To malam,
Assalamu alaikum Malam Imran.
Wa alaikum salam, Malam Mustapha.
Barka da warhaka, Malam Imran, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha to alhamdulillah, muna kamantawa.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan program Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara faɗin ƙirji.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Wannan gidan rediyo Ubangiji, wannan gidan TV Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Ilahi, ilahi bijahi Zahra.
Wa alaikum salam, Malam Mustapha.
Muna godiya ƙwarai, malam.
Bismillah, muna godiya sosai, muna jinka.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Na'am. To malam.
Alhamdulillah, to Ubangiji Allah ƙara faɗin ƙirji.
To Allahumma amin.
Ilahi amin, ilahi amin.
Muna godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka masa alkhairi.
To Allahumma Malam, mun gode ƙwarai.
Ilahi amin. Malam Ibrahim, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allahu malam, kafin mu samu wani kira, bismillah ku.
Yau so saboda haka yan uwa masu kallon mu, kamar yadda na faɗi, wallahi wannan bahasi ba wai muna so mu shige shi ba ne, yanayi ne ya tilasta mu, amma al'umma su je su bincika. Da gaske abin da muka faɗi akwai ko babu. Idan akwai, mutum shi da kanshi tsakanin shi da Allah, babu wannan tsakanin shi da Allah, illa in ya gano babu, ko kuma wata magana da muka nakalto a wani littafi babu maganar, ko kuma abin da muka faɗi akwai wasu dalilai masu ruguza shi, la mushkila, ya taimaka ya sanar da mu.
To afwan, an ce muna tare da Malam Ali.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Ali, barka da warhakan. Assalamu alaikum Malam Ali, barka da warhakan. To ta yiwu Malam Ali baya jina. To insha Allah malam, bismillah ku.
So saboda haka Malam Mustapha, ma masu kallo suna jin zantuka na sun yi zafi, su yi haƙuri, su lallashi kansu, su ba kansu haƙuri, su je su bincika cewa da gaske wannan abin ƙirƙirar shi aka yi ko kuma wani abu ne da karatu ya tabbatar da shi.
To insha Allah Malam Kabiru. Assalamu alaikum Malam Kabiru, barka da warhakan.
Hello?
Alo, Malam Kabiru, ka hudda sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Malam, muna jin ka, bismillah.
Hello?
Bismillah, muna jin ka malam.
Ya Malam Mustapha, ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ka hudda.
Ya jama'a, ya malam, ya ƙoƙari, ya Allah taimaka mana.
Allahumma amin, malam.
Ilahi amin, muna godiya sosai
Muna godiya ƙwarai.
Malam Mustapha, Malam Mustapha, ina jin ka.
Malam Kabiru. Na'am.
Hello?
Malam, muna jin ka, bismillah.
Muna jin ka muma.
Barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Barka, alhamdulillah Malam Kabiru.
Malam, malam, barka da ƙoƙari, muna godiya kwaran gaske.
To, masha
Barka ka dai malam, ni ma ina godiya, Allah saka da alkhairi.
To Allah ta'ala shi taimaka mana.
Ilahi bijahi Zahra salamu.
Allah ya gauta kato ni Malam Ibrahim Zakzaky da sauran yan da suke hannun azzaluman Najeriya.
Ilahi bijahi Zahra.
Madalla. Malam, a huta lafiya.
Muna godiya sosai malam da wannan ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. To afuwan malam, muna da saƙonni da suka fara shigowa.
To malam, dama lokacin su ne, malam.
Akwai saƙon Malam Kabiru ana haka wanda ya turo, yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa da jinjina ga mai gabatarwa da kuma babban baƙo da kuma dukkanin malaman masu gabatar da shirye-shirye na Alwilaya TV. Haihata min nazilla firi Zakzaki. To muna godiya sosai Malam Kabiru, a madadin malumman da ke gabatar da shirye-shirye, kuma gidan TV Alwilaya yana kai ma gaishe ka. To insha Allah sai saƙonmu daga Nasiru Tela Sokoto, yake cewa assalamu alaikum Mustapha, dan Allah a gaida min da Hujjatul Islam wal Muslimina Malam Yusuf Umar Judi. To insha Allah Malam Nasiru Sokoto, Malam ya je saƙon gaisuwanka kuma yana amsawa. Muna godiya sosai da wannan saƙon gaisuwan naka. To insha Allahu kusan dai akar makalla wannan su ne saƙonninmu da suke alaƙa da namu shiri insha Allah.
To, Malam Mustapha, bayan wannan kira din, ban san ko zan iya ci gaba ba, zan iya ci gaba. Duk lokacin da kira ya shigo kawai shikenan sai masu kiran su yi magana.
Na'am.
A ina Alhafiz Az-Zahabi ya faɗi maganar da muka nakalto ɗazu? A haska mana sunan littafin shi, Tazkiratul Huffaz, marubucin littafin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman Az-Zahabi, dirasa da tahqiqin Zakariya ne, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, Lebanon ne, bugu na farko shekara ta 1419 wanda ya daidai da 1998. Yana da mujalladi guda huɗu, juz'i na biyu, shafi na 185 zuwa shafi na 186.
Na'am.
Wannan kaga malaman nan da suka ga cewa Ibn Khirash ya yi ƙaryata ko kuma ya ƙaryata hadisi ɗin, wanda la aƙalla ya kamata su binciki me dalilan shi Ibn Khirash ɗin.
Na'am.
Menene ya hanga ya ga cewa hanya mafi sauƙi shine wannan? Ba su yi mishi wannan ba, kawai sai suka jefe shi da shi an ci shi malamin farko kenan, Abu Zur'a. Zahabi shi bai ce dan Shi'a ba ne, wanda kaga shi Zahabi yana sane da cewa Ibn Khirash gaskiya ba dan Shi'a ba ne.
ba dan Shi'a ba ne, na'am.
Malami ne daga cikin duniyar malaman sunna, kuma malami ne da a ilimin rijal da hadisi ana kafa hujja da
Da magana shi. To, an ce muna tare da Malam Kabiru bisa layi.
To, malam, insha Allah.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin alaikum salam.
Malam Kabiru, barka da dawowa.
A gidan ba suna Kabiru ne da sana.
Na'am, to bismillah Malam Kabiru, muna jin ka.
Da farko ina gaida malam.
To, malam yana Ansawa sosai.
Malam, amsawa. Na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku da Allah yadda malam suke faɗakarwa, ƙara ƙoƙari akan yadda suke da.
Na'am, sai dai sautin malam yayi ƙasa sosai.
Eh to, ina cewa malam da Allah su ɗan ƙara ƙoƙari akan yadda suke yi da, saboda muna jin daɗin shirye-shiryen.
To masha Allah, muna godiya akan bibiyar shirin.
Muna godiya ƙwarai, malam.
Da Allah ƙara hasken makaranta, Allah ƙara ji.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai. Muna tare da Malam Nasiru bisa layi. Assalamu alaikum Malam Nasir, barka
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Muhammad Nasir, barka da warhaka.
Ina muku barka da yamma kuma ina gaishe da malam.
To malam yana ansawa.
Na amsa, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Bismillah malam.
Don Allah da akwai magana guda ɗaya ne da nake so, muna hira da mutane da yawa waɗanda suke sauraron irin bayanan da malam yake yi. To da akwai waɗansu tambayoyi da suke yi wanda nake so na sanar ma malam, wataƙila in an samu dama sai a tattauna a kansu.
To na'am, bismillah malam.
Tambaya na ɗaya da suke yi shine, shin waɗannan sahabbai sun yi ma manzon Allah biyayya 100% har zuwa lokacin wafatin shi, ya zama daga baya ne kuma aka sami canjin yanayi a tsakaninsu, ko kuma tun can dama lokacin manzon Allah ana samun sa'in sa tsakaninsu da shi? Saboda wayansu daga cikin mutanen da suke sauraro suna ganin cewa ya za a yi mutanen da suka yi ma manzon Allah biyayya a lokacin da yake raye, bayan shi kuma a zo a ce sun kauce. To sai suna tambayan, to me dalilin da ya jawo wannan canjin ra'ayin? To dama muka ce za mu sanar mu malam, watakila a cikin shirye-shiryen malam zai samu lokaci ya yi ma mutane bayani wani irin zama sahabbai suka yi tare da shi alkatin.
Na'am, to
Allah ya saka malam da alkhairi.
Muna godiya sosai, Allah ya saka In akwai wani.
To, malam, mun gode. Sako na gaba in akwai malam.
To Muhammad Nasir, muna godiya sosai. Akar muka kun ji tambayar Muhammad Nasir.
Eh wallahi tambaya ce da insafi ya kamata duk mutumin da yake girmama hankalin shi, matuƙar ya yi bincike ya tabbatar da abubuwan sun auku, akwai buƙatar ya yi wannan tambayar. Amma da mutum ya yi binciken da wala Allah a binciken shi ko kuma ba wala Allah an zai samu amsa a wannan tambaya din, Malam Mustapha. Amma insha Allah subhanahu wa ta'ala, daidai da yanda yanayi ya bayar, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana a lokacin da bahasi ya zo a guri.
To insha Allah, ana ce muna tare da Shehu Umar bisa layi. Assalamu alaikum Shehu Umar, barka da warhakan.
Barka ka dai. Ina gaida Malam Julbi, Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana ansawa.
Na amsa, na godiya, Allah saka da alkhairi malam.
To masha Allah. Dama muna nan muna kallon shirye-shiryen ku ne, shine muke Don Allah a ƙara waye muna da kanmu akan waɗannan program da ke tafiya.
Na'am.
Allah ya saka malam da alheri.
To, muna
Ilahi amin, muna godiya sosai.
To, masha Allah.
To insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Gode ƙwarai.
So insha Allah akar makalla.
Ka san akwai wani abu da muke da shi a ka'ida ta bincike.
Na'am.
Duk lokacin da mutum ya bincika mas'ala ɗaya, a cikinta sai ya tarar da mas'aloli wala Allah sun kai 100 da yake so ya gano. So wannan zai taimaka mishi gurin yana gano ɗaya a bisa ɗabi'a wata zai samu tambaya ta kai 100. So gurin an so neman tambaya 100, da lokacin da ya samu amsa ɗaya daga ciki zai sake samun wasu tambayoyi ila haka har ya kai ya zuwa ga yaƙini.
Na'am, ana ce muna tare da Mahmud daga Zaria. Assalamu alaikum Malam Mahmud, barka da warhakan. Malam Mahmud daga Zaria, muna tare da kai. Assalamu alaikum.
Wala Allah baya jin mu ko ta yanke.
Eh, haka nake tunani baya jin. To Malam Mahmud daga Zaria, muna godiya sosai da fatan za a sake kira. To insha Allah akar makalla.
So wala shi yan uwa, abinda dai na faɗi zan faɗi wasu abubuwan alhaƙu wal insafu in akwai wani bismillah.
Muna tare da Malam Saminu bisa layi. Assalamu alaikum Malam Saminu, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Saminu, barka.
Wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Saminu.
Barakatuhu.
Ya Saminu Muhammad daga Kaduna.
To Malam Saminu Muhammad, barka, muna jin ka.
Yau alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, muna so mu isar da sa. Alhamdulillah, sannan ku gata malam, ya aiki?
To alhamdulillah malam, muna godiya ƙwarai.
To masha Allah, sannan ku gata malam.
Na'am.
Muna
Da Malam Saminu, da an hidda sautin TV
muna Malam Mustapha, muna muku fatan alkhairi, kuma Allah kuma ya sa albarka a wannan karatu. Muna kuma so a isar mana da gaisuwa ga Malam Judi insha Allah.
Insha Allah malam yana ansa, Allah ya saka da alkhairi.
Gode ƙwarai.
Na muka ce gata malam, muna so a ƙara mana a bayani saboda da yawan mutane dangane da al'amarin.
Muna jin ka malam, bismillah.
Na.
Muna jin ka, bismillah.
Na'am. Muka ce kuma malam, muna so ne a ƙara mana haske. A ƙara mana haske akan ayan Alkur'ani da Allah madaukakin sarki ke cewa wawari su Sulaimana Dawud, wanda su malaman suna ba sa bayanin wannan dangane da kadiyan na nura su.
To insha Allah malam, tambaya din ta bayyana malam, insha Allah.
Na'am.
Insha Allah malam. Mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
To insha Allah malam, gashi an ce mana lokaci yayi halin shi.
To insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah masu kallon mu, muna godiya sosai akan bibiyan shi wannan shiri naku, kuma muna ba da haƙuri akan saƙonni da aka tayu ya zamanto an turo, kasantuwar akwai matsalar network ta hanyar saƙonnin. Insha Allahu a zama na gaba za mu yi ƙoƙarin karantawa. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Leƙa mu gani.